A ƙa'ida ta musulunci, duk wanda yake musulmi, kowace irin biɗa yake, in dai musulmi ne yana faɗa da kafiri, to a ƙa'ida ta sunna, ta ahlus sunna, a ƙa'ida ta ahlus sunna, in dai musulmi ne, ba wai shi ma ka mai da shi kafirin ba, in dai shi musulmi ne, kowace irin biɗa yake, to za ka yi masa addu'a ya yi nasara akan kafiri da yake yaƙansa akan gaskiyarsa. Ba wanda yake jayayya akan cewa Falasɗina suke da gaskiya a rikicin da ake yi da su da Yahudawa, ba wanda yake jayayya akan wannan. Su aka zo aka kora, aka ƙwace wa abinda kuma ake ci gaba da nuna musu wariya. Ɗan sandan Isra'ila yana tsaye kawai da mace ta zo wucewa sai sa bindiga ya harbe ta, yaro ya zo wucewa sai harbe shi. A yi magana sai ce wai ya kula kamar zai daɓa masa wuƙa. Ba fa wuƙan ya gani ya ɗauko ba, a'a, wai yana zargin zai iya daɓa masa wuƙa. Kuma shikenan haka za a janye gawar, shikenan ba abin da zai biyo baya. Su kama mace tsohuwa su cire mata hijab, su yi mata duka. Saboda haka kowa ya san da wannan. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, afwan, a cikin Minhajus Sunnah, yana cewa a mujalladi na 5, shafi 375, a mujalladi na 6, afwan, mujalladi na 6, shafi na 375, yana cewa ahlus sunna duk da irin sukan da suke wa khawarij da sukan da suke wa rawafid, suna yan shi'a, yace to amma ba za su so kafirai su yi nasara akan su ba, ba za su yarda su so ko su taimaka kafirai akan su ko su so kafirai su yi nasara akan su ba. Ce duk da sukan da suke musu. A lokacin yana raddi ga shi'a rawafid waɗanda suke taimakawa kafirai akan ƴan uwansu musulmai ƴan sunna. An sani a tarihi duk sanda aka samu wani hari daga waje ya shigo ƙasar musulmi, to shi'a sai su taimakawa kafiran, kamar yadda ya faru a lokacin da Tatar suka kawo hari, su Ibn al-Alqami, su Nasiruddin Tusi suka taimakawa kafirai akan aka aiki musulmi ɗan sunna. Yace to amma mu ahli sunna ba haka bane. Duk sukan da muke wa khawarij da muke yi wa shi'a, inda kafirai za su zo suna yaƙar su, to muna bayan ƴan uwanmu ƴan biɗa. Haka yace. To kaga wani sakare ya zo yana wasu maganganu har ka tsaya ka saurare shi, ka manta da shi, ka ci gaba da addu'arka.
Allah ya saka alheri.